A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'atul muslimina a duk inda kuke a faɗin ban ƙasa. Muna akan exercise ne na hidimar karɓar fatun layya fi sabilillah program wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a Suna tarayyar Najeriya ta shirya, wanda yanzu a faɗin tarayyar Najeriya kaf irin wannan aiki yana gudana. Nan inda muke, muna a reshen wannan ƙungiya jihar Sokoto, ƙarƙashin jagorancin Sheikh Imam Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, wanda shi ke jagoranta reshen wannan ƙungiya a jiha. Shugaba, wannan program na ƙasa ne, kuma ƙungiya ta yi kira, madalla da azama shugabanni a wannan jiha da kowa da kowa, ba a bashi a baya ba, duk da akwai kwamitin da ke wannan aiki, amma 'yan majalisar zartawa ƙarƙashin jagorancin ka an tashi haikan, ana a nan ana kira kuma suna kawowa. Yaya kaga tafiya wannan aiki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da mai tambaya ya tambaya, alal haƙiƙa wannan program da ƙungiya ta ƙasa ta hito da shi, to alhamdulillah, jama'a sun karɓa kira. Domin me? Domin kuma duk abin da an ka karɓa an ka ce za a yi aiki da shi, to jama'a ƙasa Najeriya suna ganin ayyukan da wannan ƙungiya ta mai albarka ke yi. Don haka ba su da shakkun taimakawa ga wannan program da an kai da shi na taimakon fatun layya. Da fatar Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala, kamar yadda jama'a mu na jihar Sokoto sun ka ba mu haɗin kai, muna fata cewa insha Allah duk faɗin Najeriya, to kowace jiha za su samu goyon bayan 'yan jihar su. Munan Sokoto, alhamdulillah, kamar yadda jama'a ke gani, wannan abin da ake gana ana yi, wannan aiki, to aiki ne da fa insha Allahu an kama shi kenan har wayewar gari, har ma gobe, har ma wuce gobe, saboda jama'ar Sokoto sun karɓi wannan kira da shugabanninmu na ƙasa sun ka yi kowa a kai ne. Da fatar Allah Ubangiji saka kowa da alkhairi.
A shugaba, wannan program ƙungiyar Izala a shekaru da ta hito da shi, ga yana yana gudana har wannan shekara. Wacce godiya za ka ƙara yi ma a jama'a da kuma gode ma Allah Subhanahu wata'ala inda an ka hito, wanda suka taimaka da waɗanda kuma har yanzu kowace shekara sai sun shiga wannan aikin alkhairi?
To alhamdulillah, godiya dai ga Allah Subhanahu wata'ala muke yin ta, kuma muna godiya ga jama'a mana jihar Sokoto. Ba shakka wannan kira da uwar ƙungiya ta ƙasa ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Bala Lau ta yi, to jama'a mu na Sokoto sun karɓi kira. Kuma abin da ya sa suna karɓi kira, ganin hidimomin da aka yi da kuɗin wannan fato idan Allah sa an ka same su. Kuma muna fatar insha Allahu wannan program Allah shi ƙara buɗo mana hanyoyi na alkhairi, Allah Ubangiji kuma shi ƙara taimaka mana, kuma Allah Ubangiji saka ma duk wani wanda ya taimaka da fatun layarsa, har ma wanda bai taimaka ba, amma dai rashin taimakawar ya bai da wani abu wanda ya shahi taimako na receipt. To dukansu muna musu godiya kuma muna musu fata ta alheri. Allah ya saka ma kowa da alheri.
Wannan jihar Sokoto, jagorancin ka da 'yan majalisar ka, ana fafutuka, akwai goro akwai mari game da wannan aiki. Inda an ka hito, wa'anne nasarori ne aka samu da kuma wanda kake fata a wannan shekara?
To nasarorin da mun ka samu, ba shakka hannu ne Allah ya kama mana. Domin me? Domin ganin irin hidimar da aka yi da waɗannan fatun layi idan an kasa Allah sa an ka same su. Don haka wannan jiha tamu ta Sokoto, ganin irin hidimar da ake yi da waɗannan kuɗin, to ta sa jama'a sun bai da goyon baya. Na san da cewa insha Allah waga shekara ita ce shekara ta shidda. To amma tun da an ka fara wanga program, jihar Sokoto ta ɗauki kandu na biyu, ta ɗauki kandu na biyu. So guda jihar mu ta Sokoto ta kai na uku. Kuma duk mahi yawancin nasarar da muke samu, to muna samun ta ko me na biyu ko me na ɗai. So ɗaya mun kai na uku tun lokacin da Allah kallaci an ka fara wanga program. Don haka jama'a mu ta jihar Sokoto, dama jama'a Sokoto Ai wanga aikin su ne taimaka ma addini.
Masha Allah.
Daular Usmaniya ce. Don haka duk wanda a jihar Sokoto 100% in an ka ce za a yi wata hidima ta addini, to ba za a bar jama'a mu baya ba, suna dai gaba dai gaba dai. Kuma in Allah ya so ya yarda, wannan abin da yarda Allah, da yarda Allah, sai abin da ya ci gaba. Ko da muna samun ɗan ƙalubale kaɗan, amma kuma ganin hidimar da ake da waɗanga fatun layya an same su, to kuma ƙalubale ɗin bai ko tasiri. Don haka alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wataala da kuma goyon bayan da ji'a muke bamu, da fatan Allah Ubangiji saka mu kowa da alheri.
To shugaba, wani kira za ka yi na ƙarshe? An yi kira an ansa. Menene cikakken farin cikinka da fatan alkhairi ga waɗanda ke ba da wannan sadaka?
To fata ta ta alheri, kamar yadda sun ka bai da fatun layyaga akan sadaka, kuma sadakatu jariya, to hakkin muna mu shugabanni mu tanadi duk wanda ya kawo fata ta kada ta samu matsala ko kar ta lalace. Don haka farin ciki na a nan, mu ma nauyin da Allah ɗora mana nan mu ga cancantan nan mu ɗauki abin nan hidima ta gyara fatar ga har lokacin da Allah kai ta wurin da za a sayar da ita. To wannan hakkin mu ne, kuma alhamdulillah ga manan muna yi, kuma insha Allahu za mu ci gaba da yi kamar yadda uwar ƙungiya ta ɗora mana nauyi. Dama shi shugabanci amana ce. Don haka amana da an ka ɗora mana, to riƙe muke da ita da yarda Allah.
Masha Allah.
Ba za mu yarda a samu wata matsala ga wanga aiki ba. Mu dai nan jihar Sokoto, to muna duk abin da za mu yi, za mu yi shi tsakaninmu da Allah, kuma shi yasa Allah ke taimakon mu.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo kenan, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatil Sunna tarayyar Najeriya reshen jihar Sokoto, tare da makarabai 'yan majalisar zartarwa da yake jagoranci a wannan hidima da ake ciki na wannan program wanda ke gudana a tarayyar Najeriya baki ɗaya. Nan a birnin Sokoto kuka gane mu, headquarter Jama'atu Izalatil Sunna tarayyar Najeriya, inda jama'a suka ansa kira suke ta kawo sadaka fatun layya, wanda wannan aiki za a yi aikin hidima addini wanda zai zama sadakatu jariya kamar yadda jama'a suke gani. Muna fata tare da addu'a wanda suka shigo cikin wannan program da ma waɗanda za su shigo gaba da fatun layyansu, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya da aljanna.